Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ‘Ya'yan safara kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da ƙyar Kausar ta buɗe baki ta ce, "Na gode baba, Allah ya ƙara girma mai amfani." Har ta sa ƙafarta za ta fita ya fito ta da hannu. Sannan ya ɗauko kuɗi ya bata ya ce ta ɓoye kar ta bari Sabuwa ta gani. Ta sa gwiwoyinta ƙasa tana godiya. Zainab na kwance a ɗaki, sam tafiyar Kausar bai kwanta mata a rai ba, saboda jikinta ya bata akwai abin da aka shirya. Amma me? Sanin kanta ne ba wanda ya isa hana tafiyar nan sai Allah. Saboda duk rintsi idan har Gwaggo Sabuwa ta kafa abu, to fa babu wanda ya isa ya canza. Balle ita Zainab da kanta da ta san ba ta da wani ƙarfin magana. Balle ga yadda jikinta yake, yanzu ya yi tsanani, ga gudawa da take yi tun asubar rana. Zainab na cikin kuka sai ga Kausar nan ta yi mata sallama. Ta dago idanuwanta da ƙyar suka haɗa ido da Kausar. Ta ce, "Don Allah ki kula da kanki, ina ganin halin da nake ci. Wallahi Kausar, lokacin da aka kai ni birni neman kuɗi, in ban da murna babu abin da nake yi, saboda matar da aka kai ni gurinta da kirki ce, ko kaɗan ba ta da tsangwama. Kamar yadda Gwaggo Sabuwa ke min, ni da 'ya'yanta babu wani bambanci, haka kuma ba ta taɓa bani aiki wanda ya fi ƙarfina ba. Mijinta ma yana kulawa da ni sosai, sai ma ya zamto tamkar ba aiki aka kai ni ba." To da yake matar da mijin duk ma'aikata ne, ba su cika zama a gida ba sai Asabar da Lahadi. Haka ma 'ya'yansu. Ni kaɗai ake bari a gida, daga ni sai Zuba mai wanke-wanke da Joseph mai dafa musu abinci, sai Malam Mani mai gadi. Sai ya kasance babu wani aiki da nake yi wanda ya wuce 'yan share-share. Kausar, na manta sam da wahalar da nake sha a gidan nan, amma kullum sai na ɓuya na yi kukan rashin ki kusa da ni. Kausar ta ɗaga da sansu idanuwanta waɗanda a koda yaushe farare ne ƙal, tamkar auduga masu ruwan zaiba. Amma a halin yanzu hawaye ne suke malala. Zainab ta ci gaba da cewa, "Kausar, ina son ki fiye da yadda nake son rayuwata. Wallahi wallahi duk daɗin da nake ji a birni ragagge ne, don kuwa ba na tare da ki. Idan nake sa halin da kike ciki sai in kasa sukuni gaba ɗaya, sai hankali na ya tashi. Kausar, na sha kwana da yunwa a dalilin lokuta da dama idan na tasa abinci zan ci. Idan na tuno halin da kike ciki sai in kasa ci, in ture abincin gefe in yi ta kuka." Kausar ta ƙura wa Zainab ido, a yayin da ita Zainab ɗin ta ƙura mata jemammun idanuwanta, ta ci gaba da cewa, "Ke ce abin sona kuma abin son mahaifiyarmu. Lokacin tana da rai, ba na gajiya da kallon ki Kausar, don ko ba na manta mahaifiyarmu lokuta da dama takan ce Allah ya raya mata ke ya sa rayuwarki mai albarka mai amfani ce." Kausar da Zainab suka sake kallon juna. Nan da nan jikin Kausar ya hau rawa ta ko'ina, ganin yadda ƙwayar idon Zainab ya yi gwanin ban tsoro. Tuni ta tsugunar da kai ƙasa hawaye na ɗiga ta ce, "Kausar, Kausar, Kausar, ba na jin rayuwar mu za ta yi tsayi tare da ke. Sai dai ni ina jin a jikina lokaci na yayi." Sai Kausar ta yi maza ta rungume Zainab tana zare ido, tamkar wacce ta ga mala'ikan mutuwa. Ta ce, "Yaya Zainab, ki daina faɗin haka. Wallahi kika mutu ni ma sai na faɗa rijiya. Yaya Zainab, da wa kike so in zauna bayan ke? Ke ce kaɗai gata na, ke nake kallo in ji daɗi. Musan ba ni kaɗai Allah ya halitta a duniya ba. Ke ce rufin asiri na yaya Zainab. Ki taimake ni ki daina faɗin za ki mutu. Ki bar ni, in Allah ya yarda sai na riga ki mutuwa." Zainab ta toshe mata baki. Ta ce, "Ya isa, ya isa haka Kausar. Kada ki faɗi maganar da za ta tada min hankali. Ni zan fi son in tafi in bar ki. Na san addu'a ki kaɗai za ta dinga cin mani a kabarina." A nan kuka ya kubce musu. A ranar kam sun yi kukan da wasu ba su taɓa yi ba. Da ƙyar Zainab ta ci gaba da cewa, kwatsam sai alhajin gidan ya tsire dawowa da rana yana kira na, tsoro mai tsanani ya kama ni. Ranar wata Alhamis wacce ta zama min baƙar rana. Kausar, ba zan taɓa manta da Alhamis ɗin nan ba. Ranar ne na tsunduma cikin masifa da bala'in da har yanzu na kasa fita Kausar. Alhajin gidan shine ya yi min wannan. Ta nuna tartsatsin cikin da ke gabanta, ta ce, "Shi ne ƙanjamau. Shi ne dalilin da 'yan ƙauyenmu ke ce min na samo ƙanjamau. Wannan ba gaskiyar magana ba ce. Cikin shege daban, ƙanjamau daban." Kausar, na yi kuka har na gaji. Tafiya ma gagara ta ta yi. Sai da na yi kwanciyar kwana 2 ina zazzaɓi. Da alhajin ya dawo da kansa ya kai ni asibiti aka yi min allura, aka bani magunguna. Tun daga wannan lokaci sai ya mai da ni tamkar matarsa. Yana fita aiki sai ya dawo a haka har ciki ya bayyana a jikina. Hankali na ya ƙololuwar tashi, hajiyar gidan kuwa babu tambayar da bata yi min ba amma na ƙi faɗa mata. Har sai da ta kai ta tara 'yan hidimar gidan gaba ɗaya amma bata samu wata ƙwaƙƙwaran magana ba. Don kuwa kowa tsoron faɗin sunan Alhaji yake yi. Balle ni da ya ce in ya ji sunansa a bakina sai ya yanka ni.
Kai da abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa shine fa Hajiyar ta sa aka kira wasu ta kawo ni gidan, wato Tambai, ta faɗa mata cewa abin da ke faru, ta faɗa mata duk abin da ke faruwa, sannan ta gaya mata ƙudurinta na son ta kai ni asibiti a cire cikin. Tuni zufa ta kwaranyo ma Tambai, ta ce bai yiwuwa, an ce inji ake sa mutum a ciki, kuma da zarar an ɗauke wuta mutum mutuwa yake yi, ki wata kawai in maida ta gaban iyayenta. A can akwai jike-jiken da ake wa masu juna biyu don ciki ya faɗi. Hajiya da Alhaji suka ba da kuɗi masu ɗimbin yawa da kayayyaki. A bisa hanyar mu ta dawowa Tambai ta yi min mari da duka da kusan ba su girguwa, sai kalmomin da ta yi amfani da su a kaina. Kausar, har in koma ga Allah ba zan iya janye mugayen kalaman da Tambai ta kira ni da su ba. Shegiya, munafuka, mazinaciya, karuwa, intalalliya. Su ne suka yi ta yawo cikin kunnuwa na har ban san lokacin da ta zayyana wa 'yan cikin mota labarin cikina ba. Illa iyaka na ji suna Allah wadare da Halima har muka iso Karaba kuka nake yi. A nan ta ci gaba da kuka. A wannan karan Kausar ce ta yi ƙarfin hali ba Zainab haƙuri, ba ta yi kukan ba illa hawayen da suka ci gaba da sauka kan cinyoyinta. Gwaggo Sabuwa ta bankaɗe ɗakin tana cewa, to ballagazai. Lalatacciya, ai gwamma ki koya mata abin da kuka yi, daman ba a ɗaya a dangi. Zainab ta yi maza ta ƙanƙame Kausar tana kuka ta ce, to Kausar, idan har kin dawo kin same ni Allah ya so, haka Allah ya so, idan kuma an samu akasi haka ki riƙe mutuncin kanki amana. Gaskiya kada ki bari zaƙin bakin maza ya ruɗe ki. Kausar, ke za ki zama mana madogara ni da mahaifiyarmu. Addu'ar ki ita ce ita za ta ci gaba da bibiyar mu. Ki tsaye da ibada ki, Allah ya tsare ki ya kare ki daga dukkan sharrukan duniyar nan. A wannan lokacin kukan Zainab da Kausar ya ƙaru. Da ƙarfi Gwaggo Sabuwa ta tumɓuke Kausar daga jikin Zainab. Daga Kausar har Sahura. Daga Kausar har sauri suke yi idan kar su yi dare a bisa hanya. Kamar daga sama ta ji ana ƙwala mata kira. Ta gane mai kiran amma ta ƙi kula. Haka kuma bata tsaya ba kamar yadda ta saba saboda haushin abin da ya yi mata. Da ya ga ta ƙi tsaya kuma ba ta da alamar kula shi, ya ƙara buɗe murya da ƙarfi. Gimbiya, Gimbiya, amma ta yi shiru ko ta tanka, sai ma ƙara jan hannun sahu ta yi suka ci gaba da tafiya da sauri da sauri tamkar za su tashi sama. Gida da na ganin haka ya yi sauri ya bi su. Jin takun tafiyarsu a bayan su ya sa Kausar sakin hannun sahu ta ƙara dafa kullun kayanta da hannu ɗaya. Sakon da aka aike su na ɗaya hannun ta ruga a guje. Yarinya ya ƙarama sai iya gudu tamkar harbin kibiya. Yana ganin haka sai shi ma ya taka a guje suna tsere. Sun daɗe haka daga bisani ta faɗa kan ciyayi tana mai numfashi sama-sama. A haka Gida da ya cin mata, shi ma sai hakin yake yi. Ya ce, kin ga yadda kika koma kuwa, kin wahala ni ma kin wahalar da ni. Ya cire ta da ido yana cewa, kin kyauta kenan? Ta ce, eh, idan abin da kai ka kyauta, ni ma wanda na yi na kyauta. Ya ce, oh, fushin da kike yi kenan shine dalilin da yasa kika zo ɗiban ruwa a rafi na yi miki magana kika yi banza da ni. Na biyo ki kika ruga a guje. Da kin fasa tulun fa. Ta daga ina idanuwanta ta daka masa harara ta ce, tulun gidanku ne ko na gidanmu? Tukunna ma ina ruwanka da fashewar tulun ruwan? Ya ce, ai dai ba laifina ba ne, al'adar ruwanku ce. Kuma duk ɗan kirki na ƙoƙarin yin koyi da al'adarsa matuƙar bai saɓa addininsa ba. Ya ci gaba da cewa, haba Kausar, wallahi san baki kyauta min ba. Kin saki baki kina ta surutu a kasuwa har ta kai ki ga ciyayya. Haba, san ba mutuncin ki ba ne Kausar. Kausar ta ɗauka kyawawan idanuwan da ta ce, to ai ka tsaya ka saurare ni ko? Ya ce, wani bayani za ki min? Yar fillo wanda ya fi abin da idona ya gane min. Babu wani abin da za ki faɗa min da zai gamsar da ni. Wani ya wuce abubuwan da idanuwana suka gane min. Ki tuna fa ni na ganki da idanuwana ba faɗa min aka yi ba. Balle ki ce an yi miki ƙazafi. Kausar ta buɗe bayan hannun ta ce, ka gani ko? Ka ga abin da kaza aka yi min a jikina. Gida da ya ƙiddo idanuwa waje ce, ba yi miki wannan aikin Kausar, wannan ai zalunci ne. Ta ce, Gwaggo Sabo ke da wannan aikin. Ya sa hannu ya dafa gashinsa. Tausayin ta ya kama shi. A lokacin ne ya fara da na sanin wannan mummunan al'ada. Ya ce, tabbas komai idan ba addini ba ne aikin banza ne. Kuma daga yau ya ɗaukar wa kansa alƙawarin sauke duk wata al'ada ta rigarsu. Suna cikin haka wasu gungun ɗan mata suka zo wucewa da ƙullun kayansu. Gaba ɗaya suka dube su suka yi zunde da baki. Kun san mutanenmu ba sa ganin abu su yi shiru.
Sai sun tanka, da yake Kausar na saye da ɗan masu faɗa a jini, ke sa suka bar abin a haka. A nan ya shiga bata haƙuri yana tambayar ta inda za su haɗu da duku-duku. Ta ce ba ko sabuwar ce ta aike mu rigar Arɗa Hamisu. Ya ce wai wai wai, tafiya zuwa rigar Arɗa Hamisu ai ba nan kusa ba ne. Don kuwa nan da isha idan kun kai ba ƙaramin sauri kuka yi ba. A dai tafiya irin taku tamkar ba za ku taka ƙasa ba. Ya ƙarasa maganar yana murmushi. Kausar ta harare shi ta ce, ai da yake ma Fulani tafiya a ƙasa ba damun mu ta yi ba. A haka a haka sai ka ga mun kai. Ita ma murmushin take yi. Ya dubi ƙafafuwanta sannan ya ce, na san da haka, amma ai matsayinku za a duba na yara ƙanana. Sannan ya ce, dubi ƙafafuwanki tartar kamar a taɓa jini ya fito. A ce kin yi tafiyar awa kusan 10 a ƙafa, a wallahi bai yiwuwa. Bari in je gida in turo sarkin dawaki ya kai ku. In ya so kwa kwana ko kwana ya kama ku goben Allah ya kai mu kwa juyo da wuri-wuri, kar dare ya cin muku a bisa hanya. Har ya yi nisa da tafiya ya juyo ya ce, Gimbiya, in yi miki albishir? Ta gyaɗa kai sama sai ta yi murmushi ta ce, ya ce auna ma manta ba zan faɗa ba sai kin dawo. Don kuwa wannan magana za ta fi kyau a tsanake. Kausar ta matso kusa da shi ta ce, don Allah ka faɗa min mana. Ya rungume hannayensa duka biyu a jikin bishiyar bedu. Ya ƙura wa sararin samaniya ido. Tamkar zai yi magana. Can kuma ya girgiza kai ya ce, ki bari ku dawo. Kausar ta yi shiru. Can kuma sai ta girgiza kai ta ce, shikenan, Allah ya dawo da mu lafiya. Ya ce, amin amin Kausar. A nan ya juya ya fara tafiya tare da tsananta tunani akan badakalar da ake shirin tsindima shi na fita wani gari karatu. Ko da yana son fita. Ko da ya san yana son fita, amma zuciyarsa na raya masa lallai ba ƙaramar rikici Kausar za ta shiga ba. Abin da bai sani ba shine tun farko da ya furta wa Kausar kalmar soyayya ba ta taɓa jin ko da sakan tana son shi ba. Balle kuma abin da ya faru jiya, sai ta ji kawai ta tsane shi. Sai dai rashin sani wanda aka ce ya fi dare duhu. Da Kausar ta san abin da zai faru da ita da ta tambayi ainihin sunan jihar su. Sun kai minti 10 suna jiran sarkin dawaki. Sai can ga su nan gaba ɗaya da gida da kan doki. Sai da ya amshi kayan hannun Kausar. Sannan suka hau doki ya miƙa musu ƙullin kayansu. Yana tsaye har suka ɓace. 13 ga Maris 1999, misalin ƙarfe 6 na yamma ranar Talata. Kausar ta tsugunar da kanta ƙasa a yayin da wasu zafafan hawaye suka shiga sintiri a kumatunta. Ta kai minti 5 tana zub da hawaye ba tare da ta ce komai ba. Sai ta ci gaba da cewa, wannan tafiya ita ta zama min baƙin ciki mai nannaɗe da baƙin duhu wanda ya jagoranci baƙar rayuwar da na tsunduma. Ta daga kai ta kalli ɗanbin jama'ar da ke sauraron ta. Ta ci gaba da cewa, bayan na yi sallama da mahaifina, ‘yar uwata da dukkan abokan arziki, muka ɗauki hanyar rigar Arɗo, Arɗa Hamisu. Tafiya ce miƙaƙƙiya babu wasu kwane-kwane, sai dai akwai manyan namun daji idan yamma ta yi kamar su kura, damisa da sauransu. Sai da aka daɗe da idar da sallar isha sannan suka isa. Bayan sun gaisa da wanda aka aike su gurinta, sannan suka miƙa mata saƙon da aka aike su, wato ayar da Kausar ta sha duka a kanta, ita ce aka aike ta da shi har uwa duniya. Kausar ta ce, tare muke da sarkin dawaki, don Allah za mu samu ƙwarya mu kai masa ruwan sha. Ta riƙe baki ta ce, ‘yar tafiyan nan ce kuka kasa har sai kun taho da wani can wai shi sarkin dawaki. Lallai ba ku ji daɗin rayuwarku ba, tabbas ƙuruciyarku ba ta yi amfani ba, kun yi asarar jikinku na ƙuruciya. Yanzu don Allah mecece rigarku, mecece rigarmu? Da dai ta gaji da faɗan ta ji ba su ce komai ba, sannan ta ba da ruwa aka kai masa. Safiya na yi ta sallami sarkin dawaki. Ya ce, na yi zaton tare da mu tare za mu koma da su. Ta ce, a'a, kama hanyarka, su daga nan ma gaba suka ci. Ai kuwa abin da ya faru kenan, don kuwa daga rigar Arɗa Hamisu wata rigar aka kai su. Nan ma tafiya ce mai kakkiya, daga nan kuma aka nausa da su can wani daji mai kurɗa-kurɗa. Kwatsam sai ga su ga tambayi gwani, gaban Kausar ya faɗi, da sauri ta sa hannu ta dafe ƙirji. A hankali take magana, shin me ke faruwa ne? Kada fa a ce su ma safarar su za su yi. Kada fa a ce su ma safarar su za a yi. Tabbas da an illata musu rayuwa. To fa zargin zuciyar Kausar ya zama gaskiya. A nan fa suka ga 'yan matan rigar sun kai su 10. Kausar ta zuba sarautar Allah ido tana mamaki haɗi da al'ajabin abin da ke shirin faruwa. Ba su daɗe ba aka tarkata su gaba ɗaya. Kausar na biye da su har suka fita daga ainihin yankinsu. Wannan kenan. Sau kam sai kuka take yi tana cewa, yaya Dada za ta yi min Yaya Dada za ta yi min haka? Tana son lalata min rayuwa ne? Kausar kan kasa magana ta yi illa hawayen da ke zirara a idanuwanta.